Na biyu akan bayani dangane da munanan aƙidu na Shi'a, wanda suna daga cikin ƙungiyoyi da aka samu da suka samar da rarrabuwar kai a cikin al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana da kyau mutum musulmi ya karanta su, ya san su don ya kuɓutar da kansa. Kowace ƙungiya da take danganta kanta ga musulunci, ya kamata ka san doctrine nasu, aƙidunsu da ƙudurinsu, wato da abin da suke da manufa a kai don ka kuɓuta da imaninka. Darasinmu na farko a yanzu za mu yi bayani dangane da matsayin 'yan Shi'a akan Alƙur'ani mai girma. Matsayin 'yan Shi'a akan Alƙur'ani mai girma. Wannan Alƙur'ani da Allah ya saukar da shi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma Allah ya ɗauki nauyin kulawa da kayansa, ya ce zai kare shi daga dukkan canji ko a ɓata shi ko a shigar da wani abu ciki ko wasu sa hannayensu su yi wasa da shi cikin Yahudu ko Nasara ko wasansu. Allah ya yi alkawari ba a isa ba, in dai wannan Alƙur'anin ne, sai dai a ƙirƙiri wani abu a ce shi Alƙur'anin ne, amma ba wannan wanda Allah ya saukar ba. Shi yasa Ƙur'ani ya ce, Allah ya faɗa: "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun." Mu muka saukar da al-dhikr, ambato, kuma mu muka yi alƙawari za mu kare shi, inji Allah. Allah ya ce: "La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, tanzilun min hakimin hamid." Babu barna da za ta zo wa Ƙur'ani ta ciki, ta baya ko ta gaba. Allah ya kare shi, kuma abin saukarwa ne daga Allah mai suna Alhakimu kuma Hamidu. Allah ce: "Wa ma kana hadha alqur'anu an yuftara min dunillah, walakin tasdiq alladhi bayna yadayhi wa tafsil alkitabi la rayba fihi min rabbil alamin. Am yaquluna iftara, qul fa'tu bi suratin mithlihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Bal kadhabu bima lam yuhitu bi'ilmihi wa lamma ya'tihim ta'wiluhu, kadhalika kadhaba alladhina min qablihim, fanzur kayfa kana aqibatu adh-dhalimin." Duka waɗannan ayoyi, Suratul Ra'di, Suratul Fussilat, Suratul Yunus, suna magana akan alƙawarin da Allah ya yi na ya kare littafin sa, ba wani mai wasa da ya isa ya shigar da wani abu. Kuma wannan shine ra'ayin musulmi na duniya gaba ɗaya na ƙwarai. Amma 'yan Shi'a su a wajensu ba su yadda da wannan ayoyi ba, don sun ce wannan ƙur'anin da yake hannunmu lalataccen ƙur'ani ne. Su a wurinsu ɓataccen ƙur'ani ne, an shishigar da abin da aka ga dama a cikinsa. Kamar yadda za mu buga muku misalai da hujjoji daga cikin littattafansu da ra'ayukan malamansu. To kaga daga nan, a matsayinka na musulmi, ya kamata ka sani cewa aƙidar Shi'a ba su yadda da wannan ƙur'anin izu 60 ba. Duk wani ɗan Shi'a da yake yin shi'ancinsa a ilimi, ba jahili ba, akwai jahilai da ake ɗaukan su a loda su su ta tafiya, ba san ba ina za a kai su, ba su nake faɗa ba. Duk wani ɗan Shi'a mai ilimi da yake yin abinsa da iliminsa na shi'anci, to suna da ra'ayi da fahimtar cewa wannan ƙur'anin ba su yarda da shi ba, kuma ba cikakken ƙur'ani ba ne. Kuma wallahi ko sun karanta shi ko kun ga suna magana a kansa, wallahi suna yi ne don taƙiyya, a ɓatar da musulmi, su nuna kamar suna tare da musulmi akan ƙur'anin nan, amma kuma in sun samu guri su suke yaƙa ƙur'ani. Allah ya gaya mana wannan Alƙur'ani la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi.
Tanzilun min hakimin hamid. Wannan shine ƙudiri mai kyau, aƙida mai kyau ingantacciya a tsakanin musulmi. Amma da yawa daga cikin 'yan Shi'a ba su yarda da wannan ayoyi da aka faɗa ba, ba su yarda da wannan maganganu ba da malaman sunna suke bayani. Su kana suna ganin wannan Ƙur'ani lalatacce ne, akwai tahrif, akwai nuqsan kabir a cikinsa, an caccanja kuma tauye ne, bai cika ba. Waɗannan maganganu duk da nake faɗa an tsinto su ne daga bakin manya-manyan malaman Shi'a na duniya, wanda zan faɗi sunansu: malaman Shi'a al'imamiyya al'isna a shari'a. Daga cikinsu akwai Salm ibn Qais al-Hilali, yana da wannan ra'ayin cewa ƙur'ani bai cika ba. Wannan mutumin shine mutum na farko da ya fara cewa ƙur'ani bai cika ba. Akwai Alƙummi, Imamul Qummi cikin malaman Shi'a, wanda ake masa laƙabi da As-Saduq. Akwai Al-Hashim al-Bahrani, akwai littafinsa da ya muƙaddima tafsirul Qur'an, Hashim al-Bahrani, a ciki yayi bayani cewa Qur'anin nan da ke gabanmu ba cikakke ba ne, tauyayen Qur'ani ne. Akwai wani malamin su da suke cewa wai malamin hadisi ne a cikin malaman Shi'a din, Mulla Baqir al-Majlisi kenan, Imam al-Majlisi da suke faɗa a cikin littafinsa Biharul Anwar, ya tabbata cewa ƙur'ani nan izu 60 tauyayyen ƙur'ani ne, bai cika ba, ba shine mai kyau ɗin ba. Akwai Sheikh An-Nuri At-Tabrisi a cikin littafinsa Faslul Khitab fi ithbati tahrif kitabi Rabbil Arbab, a cikin littafin na Faslul Khitab shi ma yayi bayani dalla dalla cewa alƙur'anin nan bai cika ba, tauyayyen littafi ne. Akwai Ni'matullahi Aljazairi, yana da littafin Al'anwarun Nu'maniyya, shi ma malamin Shi'a ne kuma yana da wannan fahimtar da wannan ra'ayi ne. Akwai Abul Qasim al-Kufi, shi ma yana da wannan fahimtar cewa ƙur'ani tauyayye ne, bai cika ba. Akwai Al-Mufid, shi ma malamin Shi'a ne, bai yadda da ƙur'ani ba. Akwai Kashani, shi ma malamin Shi'a ne, bai yadda da ƙur'ani mu izu 60 ba. Akwai wanda ake ce shi Alkabunti ko wani wasalin ba haka ba, shi ma malamin Shi'a ne. Akwai Alkafirani, shi ma yana da wannan ra'ayin cewa ƙur'ani bai cika ba, bai yadda da shi ba. Akwai Aliyu Asghar Albarjaraji ake ce da shi, shi ma haka ra'ayinsa yake. Akwai Aliyu Alha'iri Allahuri, shi ma malaminsu ne na Shi'a, bai yadda da wannan ƙur'ani namu izo 60 ba. Wannan kaɗan ne fa daga cikin malaman mutanen nan waɗanda suke da fahimtar ƙur'ani ba a daidai yake ba. To wannan kenan. Ga misali ɗaya, an yi riwaya daga malamin su da ake ce da shi As-Sadiq, cewa wai faɗin Allah kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah, ya ce wannan ayar ai daga ji ma ƙarya ne, a'udhu billah. Yace kaifa hadhihi al-umma khairu ummatin wa qad qatalu ibn rasulillah. Wai yaya ma za a yi a ce wannan al'ummar wai ita ce khairu umma, al'umma mafi alheri, alhalin ta kashe ɗan annabi?
Wai yana nufin wai a cikin wannan al'umma aka samu wanda ya kashe Hussein, Sayyidina Hussein jikan Annabi, shine suke nufin Ibn Rasulullah, wanda kuma su suka kashe Hussein din, su 'yan Shi'a, kamar yadda tarihi ya tabbatar. Da haka tunda an samu wanda ya kashe Husaini a cikin al'umman nan, to wannan ayar ƙarya ce, ba daidai ba ne, ba inda za a yi a ce Allah ya saukar da ita haka, ba su yadda ba. Ya ce ga daidai ɗinta, wa kuntum khaira ummatin min ahlil baiti, wai shine daidai ɗin su a wajensu. Ko yanzu duk musulmin duniya kuna karanta kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, su kuma 'yan Shi'a suna karanta wa kuntum khaira ummatin min ahlil baiti ukhrijat linnas. Kaga sun yi ƙari a ciki. To shi yasa daman suka fara cewa wannan alƙur'anin tauyayye ne, ba karɓaɓɓe ba ne, bai cika ba. Haka ayan nan da Allah yake cewa ya ayyuhal rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika fa in lam taf'al fa ma ballagta risalata. Suka ce ba haka take ba. Ayar daidai a wajensu su 'yan Shi'a, a ayarsu ta 'yan Shi'a, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika fi Ali wa in lam taf'al fa ma ballagta risalata. Sai suka ƙara fi Ali a ciki. Da wani daga cikin ayoyi da za mu yi ta kawowa misalai a wannan karatu namu na yau, waɗanda suka caccanja Alƙur'ani, suka ɓata shi, suka yi ta faɗan abin da suka ga dama akan ayoyin Allah. Malaminsu Imamul Majlisi a cikin littafinsa ya yi bayani, ya ce wai Sayyidina Usman yana daga cikin waɗanda suka yi ƙarya a uzubillah. Ku yi haƙuri da maganganun da za ku rinƙa ji, ba su da daɗin ji. Ya ce Sayyidina Usman yana cikin mutanen da suka yi ƙarya wa Allah. Usman ya sace wasu surori a cikin Alƙur'ani, ya ciccire su, ya ɓoye, musamman daga cikin Alƙur'anin Abdullahi bin Mas'ud. Wai Sayyidina Usman ya sassace wasu surori ya ɓoye su saboda surorin suna magana akan falalar Ahlul Baiti. Ga misali, ya ce ga faɗinsa, wai dan na ce wai ne saboda daga ji ma za ku ji ba ƙur'ani ba ne, ana karantawa. Ya ayyuhal ladina amanu aminu bin nabi wa bil wali ba'athnahuma bi hidayatikum ila siratin mustaqim. Kun ji ayoyin 'yan Shi'a? Wai wannan aya ce, sura ce wannan guda zan karanta muku ta 'yan Shi'a, sai ku ji kun taɓa jinta. Ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal ladina amanu aminu bin nabiyyi wa bil wali ba'athnahuma yahdiyanikum ila siratin mustaqim. Nabiyyun wa waliyyun ba'duhuma min ba'd wa ana al-alimul khabir. Innal ladhina yufuna bi ahdi Allahi lahum jannatin na'im والذين إذا تليت عليهم آياتنا كانوا بآياتنا مكذبين. هذا الرجي أبو كبير. فإن لهم في جهنم مقاما عظيما إذا نودي لهم يوم القيامة أين الظالمون المكذبون للمرسلين وما خلفهم المرسلين إلا بالحق وما كان الله ليظهرهم إلى أجل قريب. سبح بحمد ربك وعلى أو سبح بحمد ربك وعلي من الشاهدين. Wannan sura ce guda a wajen 'yan Shi'a. Ina take? Suka ce Ali Usman ne ya sace ta. Shi'a ba ta yi ba, Shi'a ba ta yi ba, Shi'a. Allah kiyaye mu. Kun ji dai wannan sura ko kun taba jinta? To Allah ya sauke. Haka babban malamin su Almajlisi ya faɗa. Da haka su a wajen su akwai a Qur'anin su, 'yan Shi'a suna da Qur'anin su, su suna da wannan sura kuma suna karanta ta.
Daga jin ta larabcin ma duk kurakurai ne a ciki, ba magana Allah ba ne. Ko mutum ma wannan balarabe wanda ya iya larabci, kai ko baki wanda ya iya larabci, ba zai faɗi wannan haka ba. Ginin maganganun ya saba wa ƙa'idoji na larabci, akwai kurakurai a ciki. Amma wai alƙur'ani ne a wajen 'yan shi'a sura ce guda. Babban malamin su Muhammad Taqiyul Kashani ya ce wai wata rana Sayyidina Usman ya daki Abdullahi bin Mas'ud duka biyu. Dukan farko da ya masa, dan me yasa yayi sallah wa Abidar al-Ghifari. Duka na biyu saboda ya nemi alƙur'aninsa ya bashi, ya sanya shi irin wannan ƙur'ani nasa, shi nasa wai ƙur'anin shi Usman wai yayi ƙare-ƙare a ciki. Abdullahi dan Mas'ud ya ƙi ya bashi, ne mai duka. Ƙarya, ƙarya, ƙarya a gurin 'yan shi'a ta isa. Shi yasa Ibn Taymiyyah yake cewa akzabun nas, su suka fi kowa duk cikin 'yan bid'a, babu wanda yake 'yan shi'a ƙarya. Yi wa Allah ƙarya, yi wa manzon Allah ƙarya. Kuma wannan abun kun ji ai ina gaya muku duk da sunan malaman su suke faɗa da kuma littattafansu. Yanzu wannan magana tana nan cikin littafin Hidayatul Talibin, Hidayatul Talibin na Muhammad Kashani, Muhammad Taqi Kashani ake ce da shi, malamin su. Sai a koma littafin sai a gani. An ruwaito kuma wai cikin ƙarerayen da suke wa sabon annabi, wai Usman ya umarci Zaid bin Sabit wanda abokinsa ne, kuma Zaid bin Sabit wai maƙiyin Aliyu ne. Usman ya ce Zaid bin Sabit ya je tattara Alƙur'ani, tunda Zaid bin Sabit maƙiyin Aliyu ne, da aka sai ya ƙi ya karɓi ayoyin da suke wajen Aliyu. Ka duba ƙarya, a ina aka samu ƙiyayya tsakanin Zaid bin Sabit da Ali bin Abi Talib? Mutane sun mutu suna kabari kuna musu ƙarya. Da aka Zaid bin Sabit da ya zo, duk ayoyin da suke magana akan falalar Ahlul Baiti da kuma ayoyin da suke magana akan makiya Ahlul Baiti, wai duk Zaid bin Sabit sai ya sace ayoyin nan duk ya goge su ya zuba su a Qur'anin nan da kuke karanta yanzu, ya cire su daga ciki. Shi yasa ba kwa ganin ayoyin a cikin wannan Qur'ani. Shi yasa dan shi'a har ya mutu bai zai taba imani da wannan Alƙur'anin ba. Wallahi talla ba su yarda da shi ba. Amma suna da aƙida ta taqiyya da za mu zo mu yi bayani akan shi insha Allah. Alƙur'anin da yake hannun mutane a yanzu, su a wajen 'yan shi'a sunansa ƙur'anin Usman, wai ƙur'anin Sayyidina Usman, ƙur'anin ƙarya. Kuma wai shine exactly ƙur'anin da Zaid bin Thabit ya haɗa shi, shi ko Zaid bin Thabit maƙiyin Ali bin Abi Talib ne, da haka ya zuzzubar da ayoyin da surori da suke magana akan falalar Ahlul Bait. Haka yazo cikin kitab littafin Hidayatul Talibin ɗin nan na faɗa. A wancan magana ta farko a cikin Tazkiratul A'imma ne aka ruwaito, wannan ne yake cikin Hidayatul Talibina ta Muhammad Taqi Kashani. An buga wannan littafi da na faɗi wannan magana yana ciki a bugunsa shekara ta 1275. Magana tana cikin shafi na 268 a cikin Hidayatul Talibin, saboda mafi su bin diddigi sai su je su bincika. Wannan kaɗan kenan daga cikin maganganunsu akan ainihin wato wannan alƙur'ani. Akwai wata riwaya wai Abu Abdullahi yana cewa wannan alƙur'anin da Jibril ya zo da shi gurin Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, su a wajen 'yan shi'a ƙur'anin gaskiya wai a wajensu, wai ƙur'ani na gaskiya ayoyinsa sun kai 17,000. Amma mu wannan ƙur'anin da muke karanta yanzu aya 6,660 da wani abu, kamar yadda wani lissafi ya kawo, da bambancin tsakanin ruwayoyi da kirawoyi bai wuce 6,600 da wani abu. Amma su a wajen shi'a ƙur'aninsu su yana ɗauke da aya 17,000. Za mu zo mai bayanin irin ƙur'anin nasu da suke da shi.
Kowane musulmi a duniya ya san cewa wannan ƙur'anin namu izu 60 da muke amfani da shi, ayoyinsa 6,000 ne da 200 a wani ƙirge ɗin da 32, 2,600 a dubu biyu da dubu shida, yawwa, 6,236 a wani lissafin, a wani lissafin kuma 6,660 da wani abu. Amma su aƙidar 'yan Shi'a duk sun caccanja Alƙur'anin, sun shishigar da abin da suka shigar, kuma suka ɗauki tuhumar canja ƙur'anin, suka ce sahabbai ne suka canja shi. To yanzu sahabbai za mu yadda da su ko ku za mu yadda da ku? Sahabbai za mu yadda da su. Su fa 'yan Shi'a a wajensu a duniya ma ba kowa ba ne ya isa ya san ƙur'ani. Gashi nan suna faɗa kamar yadda ya zo a cikin Kafi, littafinsu ne Kafi, babun innahu lam yajma'il qur'ana kullahu illa al-a'immata alayhimus salam wa innahum ya'lamuna ilmahu kullahu. Wannan a cikin Kafi ne, babi aka yi mai zaman kansa cewa babu wani mutumin da ya san Alƙur'ani dukansa in ba limamansa da na irga muku guda 12 nan ba, su ne kaɗai suka san Alƙur'ani. Amma duk duniya ba wanda ya san Ƙur'ani in ba su ba, kuma ba wanda ya haddace shi duka in ba su ba. Kaga kenan duk ɓata lokaci kuke kuna ta tara wasu 'yan musabaka, an ji hadda Ƙur'ani, an ci mota, an yi a gurin 'yan Shi'a duk aikin banza kuke yi. San su wallahi ba su yarda da shi ba. Gashi nan a littafin su suka yi imani da shi, kamar Sahih Bukhari ne a wajensu. Akwai riwaya daga Muhammad ibn Yahya, daga Ahmad ibn Muhammad, daga Ibn Mahbud, daga Amr ibn Abi al-Miqdam, daga Jabir. Wannan isnadin su ne, suka ce sun ji Abu Ja'far alaihi salam yana cewa madda ahadun minan nasi annahu jama'a al-Qur'an kullahu kama unzila illa kadhab. To kaji wata tufka da warwara. Shi wannan cewa yayi babu wani mutum da ya isa a duniya yayi da'awar cewa wai ya haddace Qur'ani duka in ba makaryaci ba. Kenan su a wajen 'yan Shi'a ba mahaddacin Qur'ani, saboda Qur'anin da kuka yadda da shi ba shine suka yadda da shi ba. Madda'a ahadun minan nasi annahu jama'a al-Qur'an kullahu kama unzila illa kadhab, ya ce makaryaci ne duk wanda ya faɗa. To kun ga duk gardawan da kuke da su da ma'addatan Qur'ani da kuke da su a wajen 'yan Shi'a makaryata ne. Yace wa ma jama'ahu wa hafizahu kama nazzalahu Allah ta'ala illa Ali ibn Abi Talib. Suka ce a duk duniya ba wanda ya haddace Qur'ani sai Ali ibn Abi Talib. Kaga duk sabon nan da aka ta kawo mahaddata Qur'ani, Abdullahi bin Mas'ud da su Usman bin Affan da suka ta rubuta Qur'anin ma, da su Zaid bin Thabit da su Ubay bin Ka'ab, duk masana Qur'anin nan duk a wajen 'yan Shi'a ba wanda ya sani sai Aliyu wal a'immatu min ba'dihi alayhi salam, sai limaman nan guda 11 da suka biyo bayan Aliyu su ne kawai masana Qur'ani in ji 'yan Shi'a. Abu Ja'far yana cewa ma yastati'u ahadun an yadda'i anna indahu jami'ul Qur'ani kullahu zahiruhu wa batinuhu ghayr al-awsiya. Babu wani mutumin da ya isa ya ce wai shi yana da Qur'ani, ya haddace Qur'ani, ya san shi zahiri da batini, in ba waɗannan manya-manyan mutane limamansu da suke faɗa ba, al-ausiya. Akwai mai tafsirin Safi a cikin littattafansu, a cikin muƙaddimansa ya ce ai wannan alƙur'ani, ai annal qur'ana alladhi nazala baina azhurina lam yanzil bi tamamihi kama unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ai wannan alƙur'anin da yake gaban mu, larabcin ma dai gashi nan sai dai a hankali, wai ba daidai ba ne ba. Yace bal inna minhu ma huwa khilafun ko khilafu ma anzalallahu. Ai wannan Qur'an da kuke karantawa, ai a cikin sa akwai sabanin abin da Allah ya saukar. A cikin sa akwai wanda aka caccanja, akwai wanda aka shafe, wa minhu ma hudifa minhu.
Ko ma hadafahu almunafiquna, wanda munafikai shi ka shafe shi, yana nufin su Usman su ne munafikai. Wai an goggoge sunan Aliyu. Fa'alu fi hazfi ismi Ali min alquran. Munafikai suka yi ta goge sunan Aliyu, shi yasa a wannan Qur'anin naku ba a jin sunan Aliyu. Sannan kuma wasu an goggoge lafazin Ali Muhammad. Kuma a cikin Qur'anin akwai sunan munafikai da aka faɗa, wai duk sahabbai wai sun goggoge wannan sunan nake saboda su ne munafikan. Wannan malami ya ci gaba da cewa, ya ce a aƙidan malamanmu, ya ce irin su Kulaini, ya ce taba tharahu, amma i'tiqadu mashayikhina rahimahumullahu ta'ala fi dhalika fi adh-dhahiri min thiqati al-islam al-Kulaini taba tharahu. Kulaini ya ce yana da aƙidar cewa wannan Qur'ani izu 60 lalatacce ne, ɓatacce ne, kuma ba cikakke ba ne. Wannan Qur'anin da kuke ta karanta kuna haddacewa ko musulmi, a wurin 'yan Shi'a ba daidai ba ne. Wannan magana tana nan cikin muqaddimar tafsir Safi, shafi na 14 har zuwa shafi na 47 a cikin wannan littafi, a muƙaddimarsa suka faɗi wannan maganganu. Kenan idan kuna tare da ni ya ku yan uwana masu saurare, waɗannan maganganu gabaki ɗaya suna nuna mana sam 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 'yan Shi'a ba za mu taɓa haɗuwa da su ba, ba za mu taɓa haɗa kai da su ba. Saboda me? Saboda ba su yi imani da alƙur'aninmu ba. To ka gaya mun wani irin haɗin kai za ka iya yi da ɗan Shi'a? Zai zo masallacin ka yi sallah, amma wallahi bai yarda da imaninka ba. Mutanen da suke da irin waɗannan maganganu suna da manufofi. Kaga zai wahala su haɗu da al'umma annabi su haɗa kai su zo su yi wani abun kirki. Ash-Shi'a al-Imamiyya al-Isna a shari'a ɗin da nake magana akan su, suna da wasu aƙidu da manufofi munana da yasa suka dage wajen canja alƙur'anin nan. Suka ce ƙur'aninsu daban, na musulmi daban. Na farko dai don su tabbatar mana da matsala ta imama da wilaya, harkar shugabanci da walittaka na malamansu, wanda sun yi ƙirƙiri ayoyi da suka zuba su a cikin ƙur'aninsu, sunansu da yake supporting ɗin shugabancin limaman nan nasu guda 12. To ba za su taɓa shigar da wannan ba in ba sun tabbatar da cewa ƙur'ani a lalace yake ba. Tunda a lalace yake, su bari su kawo muku mai kyau ɗin. A cikin mai kyau ɗin ne su a wajen su shigar da abin da suke so. Abu na biyu, sun tattara ayoyinsu ne nasu, sun ɓaɓɓata mana alƙur'aninmu ne. Ko da ke barance sun ɓata mana ƙur'aninmu ba, nan ƙur'aninmu mu yana nan garanti. Sun zo da nasu alƙur'anin ne don su zagi sabon annabi sallallahu alaihi wasallama. Dan sukan a cikin ƙur'anin su ba abin da ke ciki sai yaban Ahlul Baiti da su Aliyu, sauran sahabbai kuma a zage su. Abu na uku, suna da wani abin da ake ce da shi qasdul ibahiyya, wato wani nufi na halatta komai, shine al-ibahiyya. Su halatta kansu auren mutu'a, namiji ya je ya samu mace su zauna da ita, ya aure ta a sati 2 kawai, in yana gama ya wullar da ita ya ƙara gaba, ko a wata 2 ko a wata 3. Asul ibahiyya da halatta farjin mata. Yanzu a aƙidar 'yan Shi'a suna da aƙidar i'aratul furuj, bayar da aran farji. Mutum zai iya zuwa ya kai matarsa gidan abokinsa ya ce ga ta nan kai sati 2 da ita, ni ma ba ni taka in je in sati 2 da ita. Wannan sanannen abu ne a cikin aƙida ta Shi'a kuma halal ne. Da neman ƙananan mata da yi musu faɗe duk halal ne a cikin aƙidarsu.
Da haka suka ƙirƙiri ƙur'anin da zai promoting agendas ɗinsu, ya promoting ideas ɗinsu su 'yan Shi'a. Suka ce wannan ƙur'anin namu ƙarya ne, nasu shine gaskiya. In ka karanta nasu kuma duk abin da suke na ta'adi da barna, to ƙur'ani yana supporting ɗinsu irin nasu ƙur'ani. Ba sa jin kunya, ba sa tsoron Allah, kamar yadda wani malamin su ake ce Muhibbuddin Al-Khatib, wani malami kai Muhibbuddin Al-Khatib yake musu raddi wa malamansu, suna da da'awar cewa wai alam nashra laka sadrak ɗin nan wai ba daidai take ba. Yanzu duk ba kun karance kun haddace alam nashra laka sadrak ba? Suka ce ai ba ita bace ba alam nashra laka sadrak din gaskiya ba ne a cikin Qur'anin ku, ta ƙarya ce. Suka ce ta alam nashra din daidai ita ce alam nashra laka sadrak wa ja'alna aliyan sihrak, ita ce daidai. Suka ƙara kalmar muka sanya Aliyu ya zama wato sirikinka. Su yanzu duk ɗan shi'an da zai karanta alam nashara to ba yanda kake karanta zai karanta ba. Suka ce wai wannan ayar haka take, alam nashrah laka sadrak waja'alna aliyan sihrak, amma kai naka wada'na anka wizrak. To shi yasa nace muku ba daidai muke da su ba, da bambanci tsakanin musulmi mabiya annabi masu imani da sahabbai masoya sahabbai da yan shi'a. To abin da za ka gane ƙaryar su, bari ka ga ita alam nashara laka sadrak ɗin nan a Makka Allah ya saukar da ita, aya sura ce Makkiya, kuma shi Ali bin Abi Talib ya zama sirikin annabi ne a Madina. To yaya aka yi ayar da take ta sauka a Makka kuma za ta zo ta yi bayanin Aliyu ya zama sirikin annabi? Ai a lokacin Aliyu bai zama sirikin annabi ba. To kaga daga nan ake gane ƙaryar 'yan shi'a. To ba sa jin kunya su yi wa Allah ƙarya, su yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ƙarya. Sirikin annabi mutum ɗaya a Makka mutum ɗaya ne, shine mai suna Al-As ibn Rabi'a al-Umawi. Al-As ibn Rabi'a al-Umawi shine sirikin manzon Allah guda ɗaya a duniya a Makka. Amma Aliyu ibn Abi Talib ya zama sirikin manzon Allah ne a Madina. To yaya aka yi surar alam nashara laka sadrak yar Makka ce kuma kuka zo kuka kawo wannan ƙarin aya? Ƙaryar ku ta tabbata kenan. To sannan kuma yadda za ku daɗa gane ƙaryarsu, ai ba Aliyu ne kaɗai sirikin annabi ba, Usman bin Affan ma sirikin annabi ne. To me yasa ayar bata ce waja'alna Usmana sihirak ba? Tunda sun ce an ce waja'alna Ali sihirak, sihirak din ana nufin siriki. Me yasa ba a ambaci Usman ba a cikin ƙarin? Saboda suna gaba da Sayyidina Usman, ba sa yin sa, maƙiyan Sayyidina Usman ne. To wannan yake tabbatar da wato ƙaryar 'yan Shi'a. Ga wasu ayoyi nan da na tsuntsunto mana kamar yadda malamai suka kawo a cikin littattafansu, a duka a cikin littafin Alkafi da kuma na Kulaini da Kitabul Hujja, wanda duk wannan littafan an buga su a Iran, akwai su a Iran. Bari ku ji yadda ayoyin suke daga cikin littafan Shi'a, yadda suka caccanja littafin Alƙur'anin Allah. Aya ta farko, wai man yuti illaha wa rasulahu fi wilayati Ali wal a'immati ba'dahu faqad faza fawzan azima. Ayan nan ce fa wa man yuti illaha war rasula cikin suratul nisa'i fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Yan Shi'a suka canja ta, suka ce wai yanda take man yuti illaha wa rasulahu fi wilayati Ali Wal a'immati ba'dahu faqad faza fawzan azima. Kaji ƙarya. Can suran nan da Allah ya ce sa'ala sa'ilun bi azabin waqi' lil kafirina laysa lahu dafi' min Allah dhil ma'arij. Kun ji suran mu ta musulmi ko? To bari ku ji ta yan Shi'a. Sa'ala sa'ilun bi azabin waqi' lil kafirina bi wilayati Ali laysa lahu dafi'. Kun ga inda suka canja, suka ƙara lil kafirina bi wilayati Ali laysa lahu dafi', kamar yadda ya zo cikin wannan littafi Alkafi. Can inda Allah ya ce wa kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wa du'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqina. Wannan ayar musulmi kenan ta ƙwarai. To bari ku ji ta yan Shi'a. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fi wilayati Ali fa'tu bi suratin min mithlihi. Suka jefa wannan fi wilayati Ali. Can inda Allah yake magana wa sayalamul ladina zalamu ayyamun qalbin yanqalibun. Wannan aya ta ƙwarai kenan. Amma su yan Shi'a a wajen su wa sayalamul ladina zalamu ala Muhammadin ayyamun qalbin yanqalibun. Suka ƙara wannan. Suka ce ba su yadda da kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ba. Suka ce sam, wannan ayar ƙarya ce. Wacce ce daidai ya ku yan Shi'a? Wai kuntum khaira a'immatin ne ukhrijat lin-nas, saboda su shigar da wannan limamai nasu guda 12 da nan ku bayani. Ƙummi wanda yake ta riwayoyi na ƙarya a cikin littafinsa ya yi riwaya wai daga Abi Abdullahi cewa yanzu yaya za a yi a ce wai Allah ya ce kuntu khaira ummatin yaktuluna al-Hasan wal Husain, mutanen da suka zo suka sahabban da suka kashe wai Hassan da Husaini, wa yakununa khaira ummatin ukhrijat lin-nas, kuma su ne za su zamanto mafiya alheri. Ƙarya ne. Aka ce to akar maka Allah yaya ta sauka ayan nan? Sai ya ce ai kuntum khaira a'immatin ne ukhrijat lin-nasi. Haka suka canja ayar. Waɗannan misalai ne kaɗan ba masu yawa ba daga cikin maganganu a cikin littattafan 'yan Shi'a wanda suka fa tabbatar cewa wannan ƙur'anin izu 60 fa ba ƙur'ani ba ne. Yanzu ga mu tsundum a cikin littafin nan na Faslul Khitab fi Tahrifi Kitab Rabbil Arbab. Yace wani malami a Sheikh Ghalib ibn Ali Al-Awaji mai firak mu'asira yana faɗa, ya ce bayan an yi bincike, an yi karatu, an gano 'yan Shi'a suna da wata sura a Alƙur'aninsu mai suna Suratul Wilaya, wanda kwata-kwata ba mu da ita mu a cikin ƙur'ani. Kai ka taɓa jin Suratul Wilaya? A'a. To malamai sun je sun ɗauko ta kuma sun rubuta abin da ke cikinta gaba ɗaya saboda mutane su karanta, kuma waɗanda suke cikin ɓata su san cewa suna cikin halaka. Sai kai ka karanta ka kwatanta da Alƙur'ani izu 60 da yake wajenka, kuma ka haɗa da shi da wannan sura da 'yan Shi'a suke ainihin wato ba ni sunan shi da'awarta. Akwai surorin zan gaya mana sunansu. Akwai Suratun Nuraini, wannan a cikin Ƙur'ani 'yan Shi'a yake Suratun Nuraini. Ga Suratun Nuraini, za mu zo Suratul Wilaya ɗin ma nan gaba. Ya ayyuhal ladina amanu aminu bin nuraini anzalnahuma yatluwani alaikum ayati wa yuhadhdhiranikum adhaba yawmin azim nurani ba'duhuma min ba'd wa ana as-sami'ul alim innal ladhina yufuna wa rasulahu fi ayatin lahum jannatin na'im Kaza wallazina kafaru min ba'di ma amanu binaqdihim mithaqahum wama adahum ar-rasulu alayhi yaqdhifuna fil jahim ko yuqdhifuna fil jahim. Wannan fa wai duk Qur'ani ne wannan. Zalamu anfusahum wa asa'u al-wasiyya ar-rasula ulaika yusqawna min hamimin inna Allaha alladhi nuru samawati wal ard bima sha'a wastafa min al-mala'ikati wa ja'ala min al-mu'minin ulaika fi khalqihi yaf'alu Allahu ma yasha'u la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Qad makara alladhina min qablihim bi rusulihim fa akhadhahum bimakrihim inna akhdhi shadidun alim. Inna Allaha qad ahlaka adan wa samuda bima kasabu wa ja'alahum lakum tazkiratan fala menene fala tattafun. Wa fir'auna bima taga ala Musa wa akhihi Haruna aghraqtuhu wa man tabi'ahu ajma'in. Kuji shirme tarkace. To wannan ita ce suratul Nurain a wajen yan Shi'a suna da ita. To ga suratul Wilaya, ga suratul Wilaya a wajen yan Shi'a duka wannan surori ne, sahabbai ne su Sayyidina Usman su Sayyidina Umar suka ɓoye waɗannan surorin. Yanzu daga ji dan Allah ya kama da Qur'ani, larabcin ma duk kurakurai ne a ciki wallahi. Shirme, a ɗauko magana ana jam'i sai a kawo mutum ɗaya, a kawo mutum ɗaya ya bana. Suratul Wilaya, ya ayyuhal ladina amanu aminu bin nabi wal wali alladhina اللذين بعثناهما يهديانكم إلى صراط مستقيم نبي وولي بعضهما من بعض وأنا الأليم الخبير إن الذين يوفون بعهد الله لهم جنات النعيم فالذين إذا تليت عليهم آياتنا كانوا بآياتنا مكذبين إن لهم في جهنم مقام عظيم نودي لهم يوم القيامة أين الضالون المكذبون للمرسلين ما خلفهم المرسلين إلا بالحق وما كان الله لنذرهم إلى أجل قريب فسبح بحمد ربك وعلي من الشاهدين. لا إله إلا الله. Kaga wannan gaba ɗaya sai su ɗauki wani kamar aya Ƙur'ani sai su cakuɗa, sai su shigar da wannan, su ɗauko aya Ƙur'ani su cakuɗa shigar da wannan. A gabana ɗin nan akwai surori da malamai suka bincika kamar yadda ya zo a cikin littafansu, Tafsirul Burhan, Tafsirul Qummi, waɗanda duk 'yan Shi'a suka caccanja su ga baki ɗaya suka shigar da nasu kamar yadda ya zo a cikin littafansu. Idan ka duba Tafsirul Burhan akwai wurare guda 21 wanda 'yan Shi'a suka bata suka canja. A cikin Bakara akwai ayoyi guda 12 duk 'yan Shi'a sun canja su. A cikin Ali Imran akwai ayoyi kusan guda 9 duk sun lalata su. Haka a Tafsirul Qummi shi ma haka, sun bata Fatiha, sun bata Bakara, sun bata Ali Imran, sun bata Nisa'i da Ma'ida da sauransu. Duk waɗannan suna nan malamai Allah ya saka musu da alkhairi, duk sun binciko su sun kuma gano su. A ƙarshe abin da za mu tsaya a kai dangane da aƙidar 'yan Shi'a akan Alƙur'ani. 'Yan Shi'a suna da wani ƙur'anin su mai suna Mushafu Fatima, haka sunan shi, Mushafu Fatima, wai ƙur'anin Fatima. 'Yan Shi'a al'imamiyya al'ithna a shari'a, Shi'ar Imam Khomeini, suna da ƙur'anin su mai suna Mushafu Fatima. A wani gurin ana cewa Lauhu Fatima, Allon Fatima. Wannan ƙur'anin na Fatima ya ninki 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 ninkin ƙur'anin da yake hannunmu yanzu, kuma ya saba wa ƙur'anin da ke hannunmu saɓani mai yawan gaske. Shi yasa suke da'awar cewa su ba za su yi amfani da wannan ƙur'ani namu ba don ba su yarda da shi ba, sai dai a babin taƙiyya. Yawwa, a babin taƙiyya Wannan kan dan kada ku ki yadda da su, ku ki imani da su. Dan Shi'a za a iya ɗaukan ma Qur'ani izu 60 kaga ya buɗe yana karantawa, ko dai jahili ne ana jansa akan jahilci, ko kuma yana sane dan ya ɗauki hankalinku ai ku ce yayi imani da Qur'ani. Amma wallahi in Shi'a na gaskiyar, ma'ana Shi'a ta haƙiƙanin shi'ancin, wallahi ba su yarda da Qur'anin mu izu 60 ba. Duka wannan maganganu da na faɗa na gaya muku cikin littafan da na ciro su da kuma sunnakin malaman su, masu bincike za su iya zuwa su je su yi bincike. Fatan mu Allah raba mu da wannan bata, Allah ya raba mu da wannan bala'i. Gobe insha Allah ta'ala za mu ɗauko wata aƙidar daga cikin aƙidun Shi'a, irin yadda suke da ƙudiri saɓanin ƙudirin musulmi, don ku gane zaman lafiyar musulmi shine ya riko da alkitabu was sunna kawai. Ka riƙe alƙur'ani, ka riƙe sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka huta daga dukkan saɓani da jayayya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya mana afuwa ya yafe mana. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.